أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل. أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمهتدي. أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل. أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ƙarƙashin jagoranci Khalifa Sheikh Abaguni, wannan gidan TV sun nemi mu'amalan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tare da yara kanana. To, kamar yadda aka sani, shi manzonmu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya fada, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Rahaman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shiga komai, ya yalwaci komai, da yaran, da manyan, da tsofin, da sahabbansa, da kafirai, da Yahudawa, da munafukai, da mutane haka dukka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi wa kowa da kowa kyakkyawan mu'amala. To in an zo wajen mu'amala, musamman ma wajen yara, ba manzon Allah wanda yake tausaya musu, wanda yake tausaya musu. Lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a hajjatul wada, shi wannan a hajjatul wada, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, ya yi bayani tun da safe. Manzon Allah bai guje ba, yana ta wazi, yana ta wazi, yana ta wazi har rana ya faɗi. Har yana cewa sahabbai, "Ku tambaye ni fa, ku tambaye ni fa, watakila yau in na zo wannan haji, watakila shekara mai zuwa, ban yi tsammani zan halarci shekara mai zuwa, ban yi tsammani ba, ku tambaye ni, ku tambaye ni." Amma daga ƙarshe abin da ya ce, "Rifkan lin nisa'i wa rifkan lil auladi, rifkan lin nisa'i wa rifkan lil auladi." Abubuwa guda biyu ina yi muku wasiya. Mata ku kula da su, yara ku ji tausayin su. Mata ku yi musu, ku rangame su, ku ji tausayin su. Su dun kamar tangiren ne. Yanzu tangiren ɗin nan in baka riƙe shi a mai kyau ba, in ya faɗi zai fashi. To haka yara ma. To yaro ka yi masa tarbiyya mai kyau, ka yi masa mu'amala mai kyau. Kadan daga cikin mu'amalan na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana son yara, yana girmama su, yana yi musu kyakkyawan mu'amala. In ko yana tafiya, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam in ya ga yara yana yi musu sallama. Kuma duk wannan me yasa? Kyakkyawan mu'amala ne. Kuma manzon Allah baya yi wa yara fushi. Kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kuma ya hana a yi wa yaro a yi masa karya. Kuma ya hana yaro ka nuna masa gaskiya. Kuma koyaushe rayuwarsa gaba ɗaya mai tausayi ne. Abin da ake so, kamar yadda Allah ya faɗa, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmil akhir." To kamar wannan ne mu gaba ɗaya musulmai na duniya, abin da ake so mu yi koyi da karantarwa na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance Har yara, Anas bin Malik ya ce akwai wani kaninsa, wannan kaninsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaninsa din yana da wani susu, irin susu na yara mai kejin nan. To kullum manzon Allah in ya hadu da shi, to zai ce yaron, "Zo, ina susunka, ina susunka?" Kaga shi yaro ne a wannan lokacin ba abin da yake so kamar susu. To shi yasa kaga wannan ba komai ba ne, kyakkyawan mu'amala ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi wa yara rangwame. Ummuna Aisha radiyallahu anha ta rawaito hadisi, tana cewa akwai yara na Habasha sun zo cikin masallaci suna yin wasa, suna yin wasa. Manzon Allah a cikin masallaci fa, a haraban masallaci suna wasa. Sai ta kira Ummuna Aisha, ka zo, ki zo ki ga wasan su din. Sai ta rufe, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasturuni bi ridaihi, manzon Allah yana rufe ni a abin nan nasa, a burkonsa, yana ce ki gani, tana kallo. Me ya kawo wannan? Kyakkyawan mu'amala. Bai kore su ba, bai rungume su ba. Shi yasa matan Madina sallallahu alaihi wasallam kullum da safe suna zuwa wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, za su zo da ruwa, manzon Allah yana sa hannunsa a ciki. Tun daga masallaci zuwa haraban zai kai daga nan zuwa bakin kasuwa. Haka mata za su zo da abin nan kwanonsu, in an zo manzon Allah yana sa musu haka abin nan hannu. To duk wannan ruwan yana yin maganin komai. In mace ta sha ba za ta yi rashin lafiya ba, in yara sun sha ba za su yi zazzabi ba. Kuma matan Madina suna kawo yaransu, manzon Allah yana sa musu albarka. Kuma abin mamaki, duk yaron da manzon Allah ya shafa masa kai, in ya ce ya sa masa albarka, ko kansa zai shekara 100 bare furfura ba. Ya ishe mu ga kisa na Anas bin Malik, manzon Allah ya shafa kansa ya ce ishkar nan, sai da ya cika shekara 100 tur haka lafiyarsa kalau, ba furfura ba komai, haka ya tafi. Kaga wannan dukka koyi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma dole mu koyi at-ta'alim wal wa'z. Manzon Allah ya kasance yaro bakin kana masa kyakkyawan mu'amala, kuma ka zo ka kasance yaro ka shiryar da shi, ka yi masa wa'azi. Kar ka bar yaro a haka, ka yi masa wa'azi. Shi yasa manzon Allah ya ce muru abna'akum bis salati li 7 sinina wadribuhum alaiha li 10 sinina wa farriqu bainahum fil madaji'i. Yaro in ya tashi ƙarami, to in ya kai shekara 7 ka fara koya masa sallah. In ya kai shekara 10 ka yi masa fada, ka buge shi akan rashin yin sallah. Kuma a wannan lokacin in yana da yayuna ko kanne mata, sai ka raba musu makwancinsu. Kaga wannan ta'alimi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah ya kasance mai adalci a cikin yara. Ɗaya daga cikin sahabbai akwai yaronsa ɗaya yana son yaron, sai ya doki dukiyarsa gaba ɗaya ya ba yaron. Shi ya doka abin burgewa ne. Ya zo ya gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa manzon Allah, na ba yaro na kaza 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 kuɗi. Sai manzon Allah ya ce, to wannan abin da ka bayar ka ba wa sauran yaranka? Sai ya ce a'a, ban bayar ba. Sai manzon Allah ce ittaqullaha wa'dilu fi auladikum. Ka ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ka yi adalci a tsakanin yaranka. To a nan kuskure ne musamman ma muna yi, in muna yin koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yaro kar ka bambanta su. Yayin da kana bambancin wannan, me yasa manzo Allah yake fada? Wannan ta'alimi ne na nabawiyya. In ka fifita ɗaya daga cikin yaranka, to baka san sauran a gaba abin da za su zama ba. To yayin da tun ya zo ka fifita su, ka daura su akan yayunansa, ko ka daura yaya akan kannensa, to duk yayin da yaro ya tashi zai tashi da gaba. To kaga ba za su manta ba. Wannan waya ya jawo? Kai ka jawo wa yaranka don ba kai koyi da koyin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah yana da tausayi.
Ɗaya daga cikin sahabbai, wannan kisan abin da Qadi Iyad ya kawo a cikin Ashifa, in ka je ka duba hadis na waƙai ɗin nan, akwai ɗaya daga cikin yaro, yarinya, yana tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin yarinya, babansa ya rasu lokacin abin nan jahiliya. Yarinya an je irin ana binne yarinya, sai daga baya sahabban ya zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma'aiki, wallahi na yi nadama, akwai yarinya na karama tana kuka, tana kuka, na je na binne ta. Shi wannan abun wallahi tallahi yana kona ni. Sai manzon Allah ya ce, to ka zo ka bi ni, ina wajen da ka je ka binne shi ka sani? Ya ce na sani. Manzon Allah ya ce to mu tafi. Suka tafi. Da suka tafi, manzon Allah ya ce fantalaka ila wadin wa nadahu bismiha ya fulana ta ajibi bi iznillah, ya kewa ne ki ansa kirana da yardan Allah. Sai kawai sai aka ga makabarta yana budewa, ta buɗe makabarta, ta buɗe makabarta, sai ta tashi. Sai ta tashi ta ce labbaika wa sa'adaika ya Rasulallah, labbaika wa sa'adaika ya Rasulallah. Sai manzon Allah ya ce faqala abu inna abawaiki kad aslama fa in ahyaiti an aruddaki alaihima. Babanki da mamanki sun kasance sun yi abu na sun musulunta, in kana so zan sa kawai zan barki ki rayu da su. Sai ta ce la hajata li fihima, ba ruwana, wajadtu Allah khairan minhuma. Eh, na samu Allah, abin da ni da Allah ya bani wannan, me zan yi da tarkacen duniya? Nace ya Rasulullah, kai mun izini, kai mun izini in koma wajena, wajena akwai daɗi. Yasa ya to Shehu Ibrahim ya ce wa ahyal ladhi kad mata ba da sahaifi rasu gafarifi. Manzon Allah ya kasance yana tayar da matattu. Akwai wata tsohuwa ta zo, yarinyar ta ɗaya kuma ita mata musulunta, yaronsa ɗaya kullum yana masa hidima. Sai ya zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana kuka. Manzo Allah ce me ne? Ya ce a'a, yaro na ne fa ya yi rashin lafiya, kuma wannan yaro na gashi nan shi kaɗai nake da shi. A gaskiya wallahi Islam din ma shi ne wannan yaron ne ya sa ni soyayyar da ya Rasulullah ina maka, wannan yaron shi ne sababi. Sai manzon Allah ya to sai ya ce ina yaron? Yana ne ya rasu ba. Ya ce a likitoci sun zo sun ce ya rasu. Ya ce mu je, ba binne shi ba. Ya ce kawai mu je. Sai kawai manzo Allah ya zo ya ce ya Abdullahi komi bi iznillahi. Sai yaron ya tashi kuma ya rayu tare da mamansa. Shi manzo Allah duk wani mu'jizan da annabawa aka yi, to manzon Allah ya ninninka, ya ninninka, ya ninninka duk abin da aka yi. Kuma in ka je wajen magana da yaro jinjirai, to manzon Allah gashi na a cikin hadisai da yawa ya kawo, musamman ma in ka duba littafin Hujjatullahi alal alamin zaka gani daban-daban daban-daban da yawa. In ka duba gashi nan a Mubarakatul Jamama, wannan yaron nan wanda lokacin da ya je manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai abin nan yana cewa a Mu'raf yana cewa ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ajaban utiya bi sabihin yawman wulida fa zakara misluhu. Yaro karan fa aka kawo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a ranar da aka haife shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaye yaron, ya ce ya sabi, ya kai jinjiri, man anta, man ana, wane ne ni? Sai ya ce anta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan manzon Allah ya yi a hadisai ya yi daban abubuwa na irin al'ajabi al'ajabi manzon Allah na rayar da matattu da komai sun yi. Shi manzon Allah ya kasance yana bawa, baya bambanta wajen haƙƙi yaro da babba, baya bambanta su. In wajen zama ne ma, in kai yaro in ka zo ka fara zama, in babba ya zo ma zai aje ka, sai dai akan A wajen sallah ne yana bambanta su. A wajen sallah ne yana bambanta su. In ka duba shi ma hadisi na Sa'ad bin Sa'ad, manzon Allah yana cewa akwai wata utiya bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa shariba wa an yaminihi gulamun wa huwa ahdasul qaumi wal ashyakhu an yasarihi. Sai manzala da ya sha abin nan laban da ya sha, sai ya ce yaro, ka bani izini, ka bani izini zan ba wayannan tsofaffi? Sai yaron ya ce a'a. Fakala la usiru bi nasibi minka ahadan ya rasulullahi. Bakinka mai albarkan nan ya sha abu, ba na so wani ya riga ni, ni ina so in riga kowa. Sai manzon Allah ya bashi, ya ce to hakkinka ne, gashi ka fara sha ka basu. Sai ya sha ya basu. Wannan dukkan menene ne? In ka duba wayannan abubuwa, wato kyakkyawan mu'amala ba da manya ba, da yara, gashi nan wajen bayar musu da hakkinsu. Shi yasa Shehu Sheikh Abubakar Miskin a ɗaya daga cikin risalansa yana cewa wa alaika bi ihtirami kulli muhtaramin wa ikrami kulli karimin wa rahmata kulli saghirin wa rahmata kulli sagirin. Wa alaika bi ihtirami kulli muhtaramin, duk wanda Allah ya bashi wata hurmu ko wani abu ka bashi, wa ikrami kulli karimin, duk an ce wannan wani ne ko dan wani ne ko wannan mahaddaci ne ko wannan kaza wannan kaza, kai ka girmama shi. Wa tawkiri kulli kabirin, in mutum na sama da kai ya ko da wata ɗaya ya bi ka ko kwana ɗaya, ka girmama shi, ka ba shi girma na wannan watan. Amma wa rahmata kulli sagirin, duk yaro kai musu rahama, ka ji tausayi. Duk mai yin tausayi sifa ne na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. To kai ma in ka ɗauka to zai maka amfani. Shi yasa manzon Allah ya hana a yi wa yara kariya. Manzon Allah ya hana kar kai wa yaranka kariya. Don manzon Allah abin nan yana ce, Abdullahi bin Amir yana cewa wata rana muna zaune da mamanmu, manzon Allah yana gidanmu, sai mamata ta kira ni. Dai manzon mamana ta kira ni, sai ce zo Abdullahi, ka zo zan aike ka, zan baka abu. Sai manzon Allah ya ce ka tsaya tukuna, me zaki bata? Ta ce a ina da tamar, shi ne dabino zan bashi. Ya ce amma fa in ya je dawo in baki bashi ba, Allah zai rubuta ki a cikin makaryata. To shi yasa yaro kar kai masa karya. Yaro yana da hankali ɗaya. Ko yaron ka ya ce in ka yi makaranta, in ka zo lamba 1 zan baka abu kaza, in ka zo lamba, to duk yayin da in ya zo lamba 1 da in baka bashi ba, zai tashi da wannan abun har abada, zai ci babansa makaryaci ne. Kuma aka ce hali da ne yaro abu in ya gani ba zai manta ba. Shi yasa ko a ƙarami yaro, yaro ƙarami, ko kar ka musgunawa wani babbansa, to in ba da kuɗa wannan ba zai manta ba. Ka gane, baya mantawa. To shi yasa manzon Allah ya kasance yana son yara, yana da tausayi. Ko a wajen sallah manzon Allah mai tausayi ne, musamman ma Hassan da Husaini nan, manzala in yana sallah za su zo su hau kansa. In sun hau kansa ma manzon Allah yana jinkirta sallah. Kaga sallah ne yana jinkirta. Har sahabbai suna zato, suka ce to wannan jinkirta manzon Allah yana yi na me ne? Ko wahayi ne zai sauko masa ko me ne? Kaga yana jinkirta don me ne? Don manzon Allah ya ce man la yarhamu la yurhamu, duk wanda baya yin tausayi bara a tausasa masa ba. Akwai ɗaya daga cikin sahabbai, Aqra bin Habis, shi ya kasance la yakbalu la, shi baya yin takbil, baya ɗauka yara yana musu kubla haka, shi Aqra ɗin nan. Sai manzon Allah wata na ya zo ya ce to zan gaya maka, zan yi maka nasiha, man la yarhamu la yurham. Wato ka ɗauki yaranka ka yi musu haka, ka ɗauki tausayi ɗin nan, duk wanda baya da tausayi ba za a ji tausayinsa ba. In ka ji tausayin yara, Allah zai ji tausayinka. Haka manzon Allah yaran sahabbai gaba ɗaya yana musu, yana zuwa har gidan yaro, zai kama yaro zai masa wasa, in ya ga zai doke su ya kai su gidan sahabbansa. Haka yana da kyakkyawan mu'amala a abin nan a sahabbansa, a yara, a kuma kowa da kowa. Shi yasa Shehu mu Sheikh Abubakar Miskin yana cewa Muhammadu Man asna alaihi ilahuhu bi kulli sana'il fadli duna tatimmati. Shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yabe shi, yababbe ne a ƙasa, yababbe ne a sama, kuma koyaushe Allah ya yabe shi. Shi yasa man asna ilaihi bi kulli sana'il fadli, dukka abun yabo duka Allah ya yabe shi, duna tatimmati. In kace za ka yi magana a kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bare kare ba. Abun muradi, wayannan kaɗan daga cikin abin nan tausayi da mu'amala na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ga yara. To mu kasance mu ma mu da yaranmu mu yi irin wannan, mu yi wa yaranmu kyakkyawan mu'amala irin wannan. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.
ألم بشار المولد ذكرنا بالمهتدي، أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي، أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي، قد كان خير مرسلي قبل الوجود.